Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran Al'umma TV tare da ni Hamida Abubakar Ɗan Sadau. Farko ga muhimman kanunsu. Majalisar Dattawa ta buƙaci rundunar soji ta aika dakaru Borno da Yobe. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da ƙudurin karɓa-karɓa a kujerar shugaban ƙasa. Gwamnan jihar Zamfara ya raba motoci 140 na aiki ga hukumomin tsaro daban-daban a jihar. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci rundunar sojin ƙasar ta gaggauta aikin dakaru zuwa jihohin Borno da Yobe bayan sake ɓullar hare-haren Boko Haram a yankunan. Matakin na zuwa ne bayan sake ɓullar sabbin hare-haren ƙungiyar a yankunan arewa maso gabashin ƙasar. Hakan ya biyo bayan wani ƙuduri da babban mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Tahir Monguno, ya gabatar. Majalisar ta yarda cewa idan aka haɗa kai tsakanin jami'an tsaro da masu sa kai, za a iya kawar da ayyukan ƙungiyar. A ranar Litinin da ta gabata ma, wani hari da ƙungiyar ta kai kan barikin sojoji da ke garin Marte a ƙaramar hukumar Monguno ya kashe sojoji masu yawa. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙaddamar da sabbin motocin sufuri guda 50 tare da raba wasu ga jami'an tsaro domin inganta harkar sufuri a faɗin jihar. Gwamna Lawal ya jaddada cewa gwamnatinsa na ɗaukar matakin tsaro a matsayin babban fifiko tare da amfani da dabaru na zamani wajen tallafawa jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma.
Mun taru a wannan wuri don mu raba motoci guda 140 ga jami'an tsaronmu wanda suke dare da rana suna ƙoƙari su tabbatar da cewa mun kwana lafiya kuma da idanunmu kunne, insha Allah. Duk da haka kuma, cikin ikon Allah, a yau ɗin za mu ƙaddamar da motoci na sufuri guda 50 wanda shine al'umma za su amfana da su don shiga da fice a wannan jiha tamu. Kuma mun yi wannan ne don mu ga yadda za mu taimaka ma talakawanmu irin raɗin da suke fama da shi, ballantana ta wajen tafiye-tafiye da kasuwancinsu.
Motocin da aka raba sun haɗa da pick-up da motocin Buffalo don taimakawa ayyukan tsaro. Gwamnan ya ƙara da cewa sabbin motocin sufuri 50 da aka ƙaddamar za su sauƙaƙa jigila tsakanin cikin jihar da wajenta. An tanadi na'urar bibiyar motoci da intanet kyauta a cikin kowace mota. Gwamna Dauda Lawal ya yi girmamawa ga jaruman da suka rasa rayukansu wajen kare ƙasa, yana mai tabbatar da cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da kula da tsaro da walwalar al'umma.
Muna ƙara godiya ga al'umma da suka taru da jami'an tsaro da suke dare da rana suna faɗi tashi don su tabbatar da cewa mun kwana lafiya. Kuma ina tabbatar muku, kamar yadda suka tabbatar mun, cewa da ikon Allah maganar tsaro da makamantansu insha Allah zai zo ƙarshe.
An gudanar da bikin ne a filin baje kolin kasuwanci da ke kan titin Bypass a Gusau. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi fatali da ƙudurin karɓa-karɓa a kujerar shugabancin ƙasar. Ƙudurin ya ƙunshi tanadin zagayawa da kujerar shugabancin ƙasar da ta mataimakinsa zuwa yankunan ƙasar shida. A lokacin zaman majalisar ta kuma yi watsi da wasu ƙudurori shida da suka kasa tsallake karatu na biyu, ciki har da ƙudurin neman cirewa hukumar zaɓen ƙasar ikon yi wa jam'iyyun siyasa rajista da tsara musu dokoki. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta ƙaddamar da ba da tallafin kayan noma ga mata na jihar Zamfara. Kayan tallafin sun haɗa da injimin huɗa na zamani, hand tractor, awaki da abincinsu, kaji da abincinsu da kejin kiwo na zamani, iri na shukar dankali tare da butar ban ruwa, taki tare da famfon maganin feshi. Wasu daga ciki sun amfana da kuɗaɗe naira 200,000, wasu naira 50,000.
A yau kuma muna kammala shirin ne da babban taron ƙarfafawa mata 201 da matasa 110 a harkar noma. Su ma za su karɓi 50,000 da kayan farawa da noma kamar su rice mill, mashin na huɗa, injin ɗin feshi, baro da sauran kuma abin da ya dace, insha Allah.
Daga ƙarshe ta yi jawabin godiya ga gwamnatin jihar Zamfara da ma'aikatar gona ta jihar Zamfara. Ta yi kira ga mata da su kula da wannan tallafin da aka ba su.
Don Allah, duk wanda aka ba abin nan ya amfana da shi, kada ya sayar, ya zama mai tattali, ya zama wanda za a yi koyi da shi a cikin jihar Zamfara. Kuma in Allah ya yarda, za mu zama masu kula da taimaka ma waɗanda suke da wannan hazaƙa.
An buƙaci 'yan kasuwa na garin Damaturu da su yi ƙoƙarin komawa sabuwar kasuwar ta Dr. Ibrahim Gaidam Ultra Model Market domin ci gaba da bunƙasar kasuwar da gwamnan jihar ya gina. Alhaji Bula Malarema, shugaban sabuwar kasuwar ne ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai. Daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa na ɗauke da cikakken rahoton.
Alhaji Bulama Larema, shugaban sabuwar kasuwa nan ta zamani ta Dr. Alhaji Ibrahim Gaidam Ultramodel Market Damaturu, ya kara kira ga dukkanin waɗanda aka tahe su a bayan tashar motar Damaturu da su ƙoƙarin dawowa cikin wannan kasuwa.
Kowa yana ji na yana kallo. Mun ba da mutane wata 3, wata 2, wata 1, sati 2, sati 1 bayan sallan azumi. Kowa nan shaida ne. Kuma mun ce duk wanda ba shi da guri, har gobe ina jaddadawa jama'a cewa ya je kasuwa, za mu ba shi matsuguni. Bayan haka, masu saye da sayarwa bayan tasha, wanda suke kan kwalbeti da wanda suke jikin karafunan nan, mun ce za mu ba su allocation. Mun ba da allocation ɗaya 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 170.
Kana ya kara da tabbacin cewa dukkanin wanda ya dawo in ba shi da wuri, za a ba shi wuri domin ya kasa kayansa.
NGSM mun ba su 46. Abun bakin ciki, wasu su sai suka sai da allocation din, suka zo suka ƙara jari suka zauna. Na sha faɗa, duk inda za ka je ka zauna a ce maka ba permanent guri ba, to kana cikin tashi hankali ko yaushe. So duk inda za ka je ka zauna ba tsangwama shine inda za ka yi alfahari da shi. Na ce duk wanda baya da matsuguni, musamman masu ture-turen baro a kan kwaltan nan, mutum sama da 1000 za su zauna su kalli kudu, su kalli arewa. Amma har yanzu wasu suna rarrabawa, suna rarrabewa, zai iya yi wa mutum illa, amma ba ma fata a jiwa kowa mutunci.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka taso daga bayan tasha sun yi ƙarin haske.
So alhamdulillahi, kuma wannan yunkuri da gwamnati ta yi, domin Allah ta wa mutane adalci, saboda duk wanda yake kan kwalbatin nan ta yanka guri ta bashi. Idan ka ga mutum bashi da guri, to idan karɓa yayi ya sayar. To amma abin da yake faruwa ba nan gizo yake saka ba. Shi ɗan kasuwa shi ya san kasuwa, wanda ba ɗan kasuwa ba bai san kasuwa ba.
Ba wani mafita illa mu je kasuwa, kuma yawanci membobinmu sun je kasuwa. To shi dama kuma sabon waje dole ne sai an yi haƙuri.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, amma kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Majalisar Dattawa ta buƙaci rundunar soji ta aika dakaru Borno da Yobe. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi watsi da ƙudurin karɓa-karɓa a kujerar shugaban ƙasa. Gwamnan jihar Zamfara ya raba motoci 140 na aiki ga hukumomin tsaro daban-daban a jihar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin. A madadin abokanan aiki, sai ni da na rubuta na karanto muku, Hamida Abubakar Ɗan Sadau, ke cewa da ku bisalam.